Muminai, ku zo mu taya Zara jaje. An kashe Husaini, gashi can Sahara. Hussein. Muminai, ku zo mu taya Zara jaje. Hussein.
Bayan waɗannan saƙonni sun iso ga Imam Hussaini salamullahi alaihi, duk da a wannan lokacin Imam ba wai burinsa ya zama cewa ya yi ko ya zama irin shugaba a zahiri na al'umma ba, irin mulki na wanda al'umma suke gani a zahiri ba, duk da ya san wazifarsa cewa shi imami ne daga cikin imaman Ahlul Baiti salamullahi alaihim. To amma yanke uzuri na cewa yanzu al'umma sun ga lallai fa addinin Musulunci fa ya kama wata hanya ɗoɗar, ya kama wata hanya ɗoɗar, cewa me ya sauka daga kan turba, wato asasi, wato asali na mene, na yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo da addininsa, ya sauka tamaman, musamman a lokacin da wato 'yan al'umma ba su ankara ba, duk da waɗansu sun kula a irin tafiyar tun daga kalifanci na farko, na biyu, na uku, zuwa har zuwa lokacin kalifanci na Mu'awiya. Sun kula kuma sun san me yake tafiya, tunda kusan wannan lokacin Banu Umayya sun samu dama sosai mai ƙarfi, sun kafa, musamman a lokacin mulkin Usman bin Affan. A wannan lokacin sun samu dama mai ƙarfi da iko na me, na kakkafa wasu gurabe, wasu kakkafa wasu abubuwa, marakis da amakin na me, na da zai zama da cewa sun sanya uswa, wato sun sanya asasi na da za su fara ɗaukar fansa akan abinda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi musu da kuma abinda Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ya yi na kakkashe wasu jigajigai na Banu Umayya da karya gumakansu da abubuwan da suka shafi karya lagon kafirci. A tun lokacin zamanin Khalifa Usman bin Affan, a wannan lokacin kusan wannan, in mutum ya zai bibi tarihi zai ga cewa wannan abin shine asasin kashe Usman bin Affan. Na me? A lokacin ya jajjawo, ya kusanto da 'yan uwansa Banu Umayya, ya babba su gurabe na mulki, ya babba su makamai. A lokacin an yi wasa da dukiyar al'umma, an yi wasa da dukiyar baitulmali ta musulunci wacce ake sarrafawa domin ya zama cewa musulunci ya samu ya dogara da kanshi. Usman bin Affan ya yi amfani da wannan damar ya kakkafa mutane, sannan kuma wannan bai gushe ba har abin da ya gangaro zuwa kan Mu'awiya. To babban tabo da rauni da aka yi wa addinin musulunci shine a zamanin Mu'awiya, wanda a zamanin Mu'awiya ya kasance dukkanin wani al'amari da ya shafi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da addinin Allah da sunnar ma'aiki, a lokacin Mu'awiya sai da ya zama aksarin al'amurra na addini da shari'a an canza su. Saboda me? Saboda wannan taban da Banu Umayya suke da shi, wato a yanzu suna so su goge shi, su zama cewa sun goge shi, saboda sun san cewa addini zai ci gaba da wanzuwa har ran tashin alkiyama. Kuma wannan me suke buƙata? Suna so ya zama su fito da wasu falaloli nasu waɗanda ba sa da su, wanda a wannan lokacin aka Mu'awiya ya yi amfani da wannan lokacin ya jajjawo malamai. Kafin nan ma sai da ya sunnanta zagi da la'ana da suka ga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Duk da me? Dan a gushe saƙo, wato duk dan a gushe saƙo da daraja da martaba da kima ta Ahlul Baiti salamullahi alaihi. Ya yi amfani domin me? In dai wato yana kallo cewa ma damar al'umma, ma damar soyayyar Ahlul Baiti, ma damar Soyayyar Ahlul Bait za ta ci gaba da wanzuwa a zukatan al'umma, to lallai fa su kawai, lallai su fa ba za su yi wata kima a wajen al'umma ba. To su kuma wannan kimar suke so. To sai zama me? Sai suka yi amfani da malamai na malaman fada, ulama usu'i na wannan lokacin, ya jajjawo su, ya saka musu dukiya domin me? Su zo su riƙa dassa, wato canza wasu abubuwa da suke masu muhimmai na cikin addinin Musulunci, hususan me? Suka ta Imam Ali da zagi a kan mumbarin na Juma'a a cikin hudubobinsu. Sai da ya zama cewa idan za ka fara huduba sai ka buɗe da zagi da la'anta na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kai har sai da ya zamto shekarun da aka ɗauka ana zagin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, sai da ya zamto ƙananan yara waɗanda suka fara tasowa suka girma suke ɗauka cewa, suke tunanin cewa fa wannan mutumin da ake la'anta, wato Amirul Mu'minin, lallai fa tamaman ma ba musulmi ba ne ba. Wanda ya bayyana a lokacin da Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ya shahada a ɗakin Allah, har wasu ke mamaki, ake da labari ya zo cewa ai Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib an kashe shi a ɗakin Allah. Sai wasu ke mamaki, to me ya kai shi ɗakin Allah? Me ya kai shi ɗakin Allah da har ma zai zama an kashe shi a can wuri? Wannan na nuna maka zalunci da kunci da iyalan ma'aiki suka shiga bayan wafatin ma'aiki, wanda Banu Umayya sun yi amfani da ƙarfin mulki da suka shigo addinin nan, suka shigo addinin Musulunci domin su fake su samu dama su tarwatsa da canza uslubi na addinin Allah, addinin Annabi Muhammad, addinin Ahlul Bait salamullahi alaihi. To wannan addinin Musulunci ya shiga garari, wanda a zamanin Muawiya a nan ne wasu mazahib, wato wasu mazhabobi suka fara bayyana, suka fara bayyana na me? Na duk waɗannan mazhabobin an dasa su a cikin addini ne don me? Domin su ɗan riƙa baiwa Banu Umayya kariya da aƙidunsu. Kamar me? Kamar wace aƙida kenan? Za mu iya ganin cewa akwai wata mazhaba waɗanda suke da aƙidanci waɗanda ake kiransu da me? Murji'a. Murji'a. Waɗannan su wane ne Murji'a? Wato wata aƙida ce, ko in ce wasu mutane ne, ko in ce wasu ɗa'ifa ne waɗanda suke da aƙidar cewa imani kaɗai ya ishi mutum ya shiga aljanna. Imani kaɗai ya ishi mutum da ya shiga aljanna. Dukkanin wasu aiki da mutum zai yi da duk wani ashararanci da duk, in dai kana da imani, ka ƙudurta cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to wannan kaɗai ya ishe ka ka shiga aljanna ranar gobe kiyama. Wanda in muka kalla za mu ga haƙiƙanin Banu Umayya ba su da wani imanin da ya wuce imani a baki, saboda addinin Annabi Muhammad ɗin ma ba su yadda da shi ba, ba su yadda da shi ba. Sannan sai a wata mazhaba wacce ake kira da Mujabbira. Wato su waye Mujabbira? Wanda a lokacin Muawiya ne ta fito aka kafa ta. Su wane ne waɗannan Mujabbira ɗin? Waɗanda su ne suka yi itikadi cewa me? Ai dukkanin wani aiki da bawa zai yi a nan gidan duniya, ba misali kamar an jabbara shi ne, wato an tilasta mai Allah subhanahu wata'ala, kawai mutum ya kasance kawai kamar ala ne, wato kamar me? Kamar kayan aiki ne, Allah ne ke sarrafa mutum. Dukkanin wani motsi, wato wani motsi na alkhairi ne ko na wani sharri, Allah ne ke tasarrufi da mutum domin tabbatar ko domin haƙƙaƙa wani al'amari da Allah ke so. Wanda wannan ya saba ma hankali tamaman, ya saba ma hankali tamaman, ya saba ma hankali cewa Allah subhanahu wa ta'ala, mutum wato bai da sulɗa a kankin kanshi, bai da sulɗa. In ka ga mutum ya yi aikin alfasha, to Allah ne ya aiki da shi, wato Allah ne ya tilasta mai yi wannan aikin. Domin me? Domin wani abu ya tahaqqaqa. Ko kuma in ka ga mutum ya yi aikin alkhairi, Allah ne ya tilasta mai, ba wai cewa ya ji cewa ya kudurta cewa zai aikin alkhairin nan ba ne ba. Wato wannan wani ya saba ma hankali. To a wannan ne saboda me sun kirkiri wannan aƙidar ne? Saboda me?
Saboda ya zama cewa Banu Umayya ko mulkin da Banu Umayya suka yi a wannan lokacin, zaluncin da suka bayyana ƙiri-ƙiri, wannan zaluncin a'a, ba da yin su ba ne ba, yin Allah ne. Wanda in muka ga za mu ga har yanzu akwai wannan aƙidar a wannan lokacin namu da muke a ciki, cewa me dukkanin ai idan kaga shugaba na mulki, kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, Allah zai kawo sauƙi, kuma ba a yi wa shugaba tawaye. Duk waɗannan somi ne, duk da cewa a yanzu a fili babu waɗannan mazahib ɗin, amma a tarihin addinin Musulunci akwai su. An ƙirƙire su ne domin baiwa Banu Umayya kariya. An ƙirƙire su ne domin baiwa Banu Umayya kariya. To wannan dalili kusan shine babban dalili da ya sanya Imam Husaini fitowa da iyalansa da sahabbansa, wato suka kama hanya zuwa Iraki, wanda Imam Hussein alayhi salam ya bayyana a bayyane cewa wallahi inni ma kharajtu ashiran wala batran wala zaliman wala mufsidan. Imam Hussein alayhi salam yake bayyana wannan da kanshi: wa innama kharajtu li talabi islah fi ummati jaddi Rasulullah, li'amura bil ma'ruf wa anha anil munkar, wa asiru bi sirati jaddi wa abi amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi. Idan muka tsaya muka kalli wannan magana, wato wannan zance da ya fito daga bakin Imam Hussein salamullahi alaihi, cewa me yake rantsuwa cewa na rantse da Ubangiji na maɗaukakin sarki, ni ba na fito ba ne ba domin tinƙaho ko taƙama ko wani girman kai, ko na fito ne domin na zalunci wasu ko wani, ko kuma in kawo fasadi a cikin al'umma. Ya ce ba da wannan nufin na fito ba. Yana baiwa waɗanda suke tambaye shi menene, tunda ko a lokacin Imam ya samu maganganu na mutane da yawa: me yasa za ka fita? Kasan za a kashe ka, mutanen nan ba su da imani, ba su da kaza, ba su da kaza. Sai Imam yake bayyana musu wannan, ya ce to menene dalilin? Imam yake cewa wa innama kharajtu, ya ce to haƙiƙa ni na fito li talabil islah, wato neman kawo gyara. Wannan kalmar mu kalle ta nan wuri, talabul islah, talabul islah a ina? Imam bai ce zai kawo gyara a 'yan shi'arsa ba, wanda ya san ga sahabbansa nan waɗanda suke tare da shi. Bai ce zai kawo gyara a wasu mutane khasatan a cikin addini ba, amma me ya ce? Li talabil islah fi ummati jaddi. A nan gurin wato Imam Hussein alayhi salam ba wai ya fito da nufin zai kawo gyara a cikin wa 'yan shi'arsa ba waɗanda suke tare da shi a wannan lokacin, a'a, duniyar Musulunci. Wato yanzu ya fito ne zai kawo gyara a me? A addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda a lokacin ya shiga garari, ya shiga halin ha'ula'i addinin Musulunci. Wani irin gyara? Cewa zai yi umarni da kyakkyawa, sannan kuma ya hane da mummuna. Ya kuma ci gaba da cewa wa asiru bisirati jaddi, wato zai tafi, zai yi tafiya a cikin me? Tafiya irin ta Annabi Muhammad, suluki irin na Annabi Muhammad, wato tafiya irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yadda Annabi Muhammad ya tafiyar da addini, to haka zai tafi da shi. Sannan kuma ya ƙara da cewa zai yi tafiya irin ta wa? Irin ta babansa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi. Wannan shine dalili. To idan muka tsaya muka kalla, za mu ga cewa wannan kalma da Imam salamullahi alaihi ya yi na cewa kalmar islah fakat, in muka ɗauko ta, za mu ga duk inda Wannan kalma ta zo, wanda hatta a cikin Alkur'ani za mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi amfani da wannan kalma ta islahi. Idan muka kalli ma'anar kalmar nan a lugatance, in aka ce islah yana nufin mene? Cewa zuwa da wani abu mai kyau sannan kuma mai amfani. Zuwa da wani abu mai kyau sannan mai amfani. Sannan kuma idan ka ji an ce kawo gyara, to lallai akwai ɓanna a bayan shi. Akwai ɓanna, sai da wujudin ɓanna, wato in ka ji an ce za a gyara, to lallai ɓanna ta riga ya gyara zuwa. Sai an yi ɓanna sannan gyara ke zuwa. Wani ne kila ya lalata, sannan mai gyara zai zo ya gyara. Kamar yadda in muka ga, za mu ga cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko annabawan shi da yawa. Ya aiko wannan ya zo, suka bandare, ya ƙara aikowa, ya ƙara aikowa, ci gaba da aikowa. Dukkanin annabawan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ke aikowa ba dan komai ba ne ba, sai dan me? Su gyara, su gyara. Wanda zai zo, wanda ya zo yanzu ya kafa, in ya tafi, idan al'umma suka ci gaba da tafiya akan manhajinsu wanda na ba daidai ba, sai a ƙara turo wani, sai ya zo, wannan ma zo, wannan ma zo. Islahi suka zo yi, islahi suka zo yi. To wannan shine cewa Imam Hussein alaihi salam ya zo domin me? Ya kawo gyara a addinin kakansa, wato addinin Allah, addinin Musulunci. Kamar yadda muke magana cewa wannan kalma da Imam ya yi amfani da ita, labudda sai mun yi nazari a kanta, mun yi tadqiqi a kanta, domin me? Ita ce za ta bayyana mana hadafi da asasin da ya sa Imam Hussein alaihi salam ya fito. Domin wannan islahin na addinin Musulunci da ya so ya yi shine ya bayyana me wani irin hali addinin Musulunci ya zo ya samu kanshi bayan wafatin ma'aiki da 'yan wasu shekaru kalilan, sallallahu alaihi wa alihi. Idan muka kalla, za mu ga cewa lallai kalmar islahin nan da ta zo, za mu ga cewa idan yau aka ce yanzu gashi na zo na kawo gyara, yana nufin cewa ne na kau da wani abin da ba daidai ba. Na zo na yi gyara, in ce maka, wane, ka yi ƙoƙari ka gyara wannan abu. Ok, ina nufin cewa ka yi ƙoƙari ka kau da abin da ba daidai ba, ka yi abin da shi ne daidai. Ya zo a cikin Alƙur'ani mai tsarki inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ke cewa, "Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa aslihu bainahuma." Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, fattaqullah wa aslihu dhata bainakum, wa aslihu dhata bainakum, a cikin Suratul Anfal, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi amfani da kalmar islah. Duk inda kaga kalmar islah, zaka ga mene? Gyara ake magana akai, gyara. Idan kuma ka ji an ce yanzu za a gyara, to fa daman an ɓata ne. Daman me? An ɓata ne. To da wannan za mu iya fahimtar, za mu ɗan fahimci hadafi na Imam Husaini salamullahi alaihi ya zo da shi, ko yake son zai yi a wannan lokaci din. Wanda a wannan lokaci akwai kusan dalilai waɗanda za mu iya ambata su kaman guda shida ko biyar haka. Wato addinin Musulunci ya shiga garari a wannan lokacin sosai. Na ɗaya, akwai mulki na Banu Umayya, wato mulkin kama karya, wanda sun ɗauki addini a matsayin mulki ne su. Sun ɗauki addini a matsayin mulki.
Sun ɗauki addini a matsayin mulki, sun ɗauki khilafa a matsayin mulki, saboda sun ɗauka cewa manzon Allah mulki ya zo ya yi kawai, irin mulkin da sauran mutane ke zuwa su yi. Walau mutum ya zama mai adalci ko mutum ya zama mara adalci, abinda kawai suke ɗauka cewa a mulki ne, saboda suna ganin cewa mutane ne ke zaɓa, wanda ba sani cewa Allah subhanahu wata'ala shine ke zaɓar annabi, sannan shine ke zaɓar wasiyan annabi. Wato mulkin kama karya akan mimbarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan na ɗaya daga cikin dalili da ya sa Imam Hussein fito. Me mulkin kama karya? Mulki da zai zama cewa fasadi ya bayyana, lalata wasu abubuwa da ya zama cewa su ne turaku na addinin musulunci. Sannan na biyu, amfani da siyasa, wato siyasa ta me? Ta addini. In aka ce siyasa, za ga waɗannan suna da nasu firka, waɗannan suna da nasu firka, waɗannan namu ne, waɗancan nasu ne. Wanda a wannan lokacin siyasa ta addini ta yi kamari sosai, har ya zama cewa ana zub da jinin muminai. Wannan na ɗaya daga cikin na biyu kenan na dalilin fitowar Imam Hussein salamullahi alaihi. Sannan na uku, akwai tasarrufi da me? Da dukiyar al'umma ta hanyar da ba shari'a ba. Sai a ɗebi dukiya a baiwa waɗanda ba su cancanta ba, a dubi dukiya a yi nan da ita, a kai ta inda bai cancanta ba, wanda kuma addini yana da buƙatar wannan dukiya ɗin, wanda ga mabukata masakin waɗanda suna da buƙata, sai zama cewa ba su ake ba ba, sai dai a riƙa baiwa malamai waɗanda za su samu dama su fiddo wasu fada'il waɗanda ba su da asasi, ba su da asali a addini, suna baiwa Banu Umayya da mulkin su kariya. Sannan na ɗaya daga cikin dalili da ya sa Imam Hussein salamullahi alaihi ya fito, wato canza salon addini da bayyana fasadi a doron ƙasa. Canza salo, in muka ce canza salo, me muke nufi da canza salo? Canza salo cewa yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da addini, to yanzu fa ba fa irin tafiyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi da addini ba yanzu ne ake yin sa. A'a, tamaman yadda manzon Allah ya yi su ba haka suke yi ba, wanda daman wannan na ɗaya daga cikin hadafinsu. A gurguje, akwai dalili na biyar, wato batar da dokokin Allah a wasu muhimman gurare saboda sun saba da ra'ayin masu mulkin wannan zamani ko masu mulkin wannan lokacin. Wato idan akwai wata doka ta Allah wacce in ya zama cewa al'umma suka yi tafakkuri a kanta, za su ga mulkin nan da waɗannan mutane suke yi ya saba da wannan doka ta Allah subhanahu wata'ala. To kuma a wannan mai su shi mai mulki da ke azzalumi, duk inda azzalumi yake, sunnar azzalumi ne baya son bore. To a duk lokacin kuma da al'umma suka gane cewa lallai fa kai azzalumi ne, to fa lallai yanzu za su fara maka bore. Ko da dukkanin al'umma ba su maka bore ba, waɗanda suka san yancin su, suka san me suke yi, za su bayyana, su fara bayyana maka. To shi kuma azzalumi, inda yau za a ce ga wasu mutane 1000 suna bin shi, sai ya zama na cewa akwai mutum guda ɗaya wanda ya zo ya ce mishi, "Kai wane, wannan mulkin naka ya ishe ma haka nan, wannan mulkin zaluncin naka ya ishe ma haka nan." To ina mai tabbatar muku cewa sai ya fi tsoro da jin zafi da ganin cewa lallai fa wannan mutumin ƙalubale ne a gurinsa, wannan mutumin guda ɗaya akan sauran waɗannan al'umma. To na ɗaya daga cikin waɗannan al'amura waɗanda suka sanya Imam fitowa da iyalansa da sahabbansa zuwa gyara, domin kawo gyara a addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai na shida, cewa shine shigo da malaman bogi a cikin addini domin canza sunnar ma'aiki. Wannan kuma ta bayyana cewa an ƙirƙiri malamai maƙaryata waɗanda suka riƙa sukar iyalan gidan ma'aiki, da musamman ma Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, cewa idan yau an ga Amirul Muminin cewa yau yana da wata falala, sai a ce sai a ɗauko ta ko sai a yago ta, sai a liƙa ma sahabi ne Ko a liƙa ma sahabi ne. Cewa me? In an ce ai Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib shine me, shine kaza, shine kaza, sai a ce to ai akwai ma wani in irin wannan ne. Wato za a ce a to ai okay, yanzu da wannan shi wannan abun khasatan ce li Ali, a to a yanzu ai ma yana musharaka iri ɗaya da akwai wani. Wato duk dai inda ya zama cewa Ahlul Bait salamullahi alaihim suna da wata fadila, to yanzu sai an ɗauko wannan fadila ɗin an yago ta an liƙa ma waɗanda tamaman ba sa da wannan fadila ɗin, domin me? Ya zama cewa suna musharaka a cikin wannan fadila ɗin ta Ahlul Bait salamullahi alaihim. To waɗannan dai su ne dalilai waɗanda insha Allahu za mu ci gaba ba tare da mun tsawaita a wannan ba. Insha Allahu idan lokaci ya bamu, zuwa haɗuwa ta gaba za mu ci gaba, za mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya waɗannan ahadaf ɗin, wato waɗannan dalilai waɗanda suka sanya Imam Husaini fita zuwa ga waɗannan mutane da suka gayyace shi domin kawo gyara a addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alayka ya Aba Abdullah, assalamu alayka ya ibn Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin.
Muminai, ku zo mu taya Zara jaje. An kashe Husaini gashi can Sahara. Hussein. Muminai, ku zo mu taya Zara jaje.